Government of Sokoto State, construction of 15 rural roads across the eight local government areas in the state, purchase over 70 interstate mass transit, 18-seater buses to ease transportation across the 36 states of Federation, construction of over 78 modern solar boreholes with control rooms. The seat of the Caliphate is now revived, reinvented, transformed by a hero and our mentor, Governor Ahmad Aliyu. All these are some of his projects that he did in his centennial. It's high time for us to stop the enmity and keep the partisan politics aside to see our governor's efforts. Let's wake up and appreciate our conquering hero, the friend of the masses. Bango majinginar al'umma, sukari ba kai farin banza ba, haka zalika duk hasken wata ai ba a haɗa shi da hasken rana ba. Gaba dai, gaba dai, rana kin fi a raina, jifa mai tada hankalin tsuntsaye, babban goro sai magugin ƙarfe, sara da sassaƙa bai hana gamji toho. Sokoto sai ɗan Baba Alu, Sokoto sai Dakta, Sokoto sai Ahmadun Alu. You are a goldfish, and your magnificent figure is felt both here and there. Your tracking records, all your lovers, and open the mouth of your traducers. You are a huge mahogany tree that provides shades for all. You are the light that illuminates the world. The Iron Man, Governor Ahmad Aliyu. Sakkwatawa, Ahmadun Alu ya gode.
Sokoto State Government expresses readiness to support Nigerian Army towards ending banditry. Governor Ahmed Aliyu charges people of the state to take ownership of the facility provided to them for the benefit of all. President Bola Tinubu extends tenure of IGP Kayode Egbetokun to 2027. Good evening and welcome to Alu TV News. Today, Tuesday, 3rd of September 2024. I am Hayatu Jibo Dallatu with the news. The Sokoto State government has expressed readiness to support the latest Nigerian Army's operation to push out banditry and other criminalities in the state. Governor Ahmed Aliyu gave the assurance in Sokoto when he received the State Minister of Defense Bello Matawalle, who paid him a courtesy visit at the Government House, Sokoto. Government House correspondent Nasir Abubakar Kiri completes the report.
Receiving the minister, who led the delegation of Defense Headquarters, the governor said his administration has accorded top priority to security as one of his smart agenda. He said although security measures are not meant for public consumption, there are several policies and programs initiated by his administration to address the challenges. He thanked President Tinubu for issuing a marching order for Defense Headquarters to mobilize to Sokoto for a clearance operation to enable the people of the state sleep with both eyes closed.
Let me say it clearly. My government is committed, well committed, fully committed, and will remain committed to partner with you to secure the lives and the property of citizenry of the state. Let me, at this juncture, warn our people to stop politicizing issues of security. We cannot secure the state without relevant information from our communities. Voicing, sending negative And fake information cannot solve our problem.
Earlier, the defense minister, Bello Matawalle, said they were in the state on the directive of the president to relocate to the state to contain the security challenges ravaging the state and the neighboring Zamfara and Kebbi. He said on arrival, he held a meeting with the defense officials on how to assess the threat and terrains as part of an effort to eliminate the terrorists across the sub-region. While sympathizing with the people of the state, the minister urged the people to complement the efforts of the security agencies by providing vital information that will aid their operation. Matawalle said Sokoto, at the headquarters of Operation Hadarin Daji Theater Command, will receive vital military equipment, including aircraft and drones, for the success of the operation.
This is part of the effort of Mr. President to ensure the safety of all citizens. With the recent happenings in Sokoto, Mr. President was disturbed, despite the fact that he was out of the country, that he called the ministry, he called me and directed me that I should, as a matter of urgency, to relocate to Sokoto with immediate effect, with the services, in order to evaluate the situation and the operation, which Sokoto is the division where is controlled the four states, that Katsina, Zamfara, Sokoto, and Kebbi.
The minister's delegation include the Chief of Defense Staff, General Christopher Musa, heads of military formations, among other naval and air force officials. Reporting from Government House, Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
Newly posted Zonal Commander of the Federal Road Safety Corps, Ali Baba, has been assured of the necessary support and cooperation needed to undertake his assignment successfully under his command. Senator Aliyu Magatakarda Wamakko gave the assurance when the zonal commander paid him a courtesy visit at his Gawon Nama residence area, Sokoto, to formally introduce himself as newly posted to Sokoto State. Senator Wamakko told the zonal commander that Sokoto is one of the peaceful states that honor all the heads of security and paramilitary chiefs that came for an official engagement. The senator, while asking the new commander to feel free while in Sokoto, also charged him to maintain the standard and professionalism made in the command to succeed in his affairs. Speaking, the new commander, Malam Ali Baba, informed the senator that he came to solicit support from him as a leader and key figure who has the organization at heart all the time. He added that for him to succeed in discharging the affairs of the command, leaders like Senator Wamakko need to come to jointly help them adequately. He requested an open the way from the senator for the elderly and leadership advice for him to achieve the said objectives. The governor of Sokoto State, Ahmed Aliyu, has called on the people of the state to take ownership of the infrastructural facilities provided by guarding them against vandalism in their areas. The governor made the call in Rabah Local Government Area as he wrapped up his local government thank you visit across the state. Nasir Abubakar Iri has more on the story.
The governor said this will benefit and encourage his administration to provide a greater dividend of democracy to the people of the area and the state as a whole. Governor Aliyu expressed delight with the testimony of people of the area for the restoration of electricity supply and improvement on security that enables them to harvest, among other developmental projects. The governor, who was in the area alongside the APC leader, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, used the medium to call on the lawmakers at the state and national assemblies to gear up in bringing more development to their constituents. He announced the approval of the installation of 250 solar street lights in the area, three rural roads to include Gidan Boy, Kundus, Kurya, And the road linking to the moribund Argentina Livestock Project.
I want to appeal to the people of the state to safeguard, I mean to protect the project programs we have provided them. And by doing so, they shall also take these projects as theirs, not for government.
In an address of welcome, a member representing the Wurno Raba Federal Constituency, Al-Mustapha Ibrahim Aliyu Raba, thanked Governor Aliyu for the giant stride in the area, which he described as a replication of the Magatakarda administration. He said laudable projects like the reconnection of Raba with the national grid and the construction of Angamba, Durbawa, Basansa and Makera roads that link over 10 farming communities will go a long way in improving the livelihood and socio-economic development of the people of the area. The lawmaker appealed to the governor for the upgrading of some major mosques in Raba, Gandi and Ertsakua. In the meantime, Governor Ahmed Aliyu has wrapped up the local government's thank you visit to Wamakko with a pledge to install over 260 solar street lights, provide necessary facilities to Wamakko Central Jumat Mosque, and upgrade the ongoing road projects in the area to the Grade A level. The governor also said more roads will be constructed at Giniga, Erkanta, and Yarlabe, and the construction of Wamakko to Wajake Road, respectively. Other speakers during the visit include the federal lawmaker representing Wamakko Kwari Federal Constituency, Ahmad Abdullahi Kalambaina, Deputy Speaker, State House of Assembly, Kabiru Ibrahim Kori, and the sole administrator of the area, Bello Buba Kaura Kimba, as they all spoke in appreciation to the giant stride recorded by the administration of Governor Ahmad Aliyu under one year in office. Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
The Sokoto State Commissioner for Local Government and Chieftaincy Affairs, Ibrahim Dede Adari, has drawn support for the APC flag bearers of the 23 local government areas of the state. Adari made the appeal after a closed-door meeting between Governor Ahmed Aliyu and the party hopefuls at the Government House, Sokoto. The commissioner championed the candidates as the right people to improve the living standard at the third tiers of government. He said arrangements are on top gear to conduct a credible, free and fair local polls in the state on the 21st of this month. The meeting, according to the commissioner, discussed on wide range of issues regarding the prospect of the party and the way forward. The Sokoto State Independent Electoral Commission, SIEC, has slated 21 September this year for local council elections, with about 12 political parties set to participate. However, the main opposition party, PDP, has announced withdrawal from the process for a reason known to them. Former Senate President Ahmad Lawan has donated 30 million naira to victims of flooding in three local government areas in Yobe North, his constituency. Lawan's 30 million donation brings the total amount he donated recently to flood victims in his senatorial district to 55 million naira, according to a statement by his media aide, Israel Tobio, in Abuja. The lawmaker, barely 2 weeks ago, donated 20 million to flood victims in Nguru Local Government Area and 5 million to those displaced in Karasuwa Local Government Area. Speaking when he visited Yusufari Local Government Area on Sunday to assess the damage caused by recent flooding, Lawan said that the funds donated are for the purchase of essential items such as food, clothing, shelter and medical supplies for affected victims. He urged the National Emergency Management Agency, NEMA, and the Yobe State Emergency Management Agency, YOSEMA, to provide additional support to those affected and displaced by flooding. Lawan also called on well-meaning individuals and organizations to join hands in assisting the victims, as every contribution, no matter how small, will make a significant difference in their lives.
President Bola Ahmed Tinubu has approved that the Inspector General of Police, IGP Kayode Egbetokun, remain in office until 2027. Against the backdrop of reports that his tenure was extended, a senior police source who requested anonymity clarified that the letter was not an extension but rather a confirmation that he should complete the 4-year tenure as originally stated in his letter of appointment. In July, the National Assembly passed the Police Act Amendment Bill to enable a person appointed to the office of Inspector General of Police to remain in office until the end of the term stipulated in the letter of appointment. President Tinubu forwarded the bill to the House of Representatives and Senate to amend the tenure of the IGP. The bill was expeditiously passed by lawmakers in both green and red chambers. The upper and lower chambers passed the bill at separate sittings. The president appointed Egbetokun as the IGP in June 2023 for 4 years. He was appointed alongside four new service chiefs. At the moment, Egbetokun has been in office for 1 year and 3 months, with 2 years and 9 months remaining of his 4-year appointment. To end the news, the main points. We brought you that the Sokoto State government has expressed commitment towards supporting the Nigerian Army to end banditry in the state. We also reported to you that Governor Ahmed Aliyu has charged people of the state to take ownership of the facility provided to them for the benefit of all. Lastly, President Bola Tinubu has extended the tenure of Inspector General of Police Kayode Egbetokun until 2027. On behalf of the news editor Bashir Abubakar and the news production team, I am Hayatu Jibo Dallatu saying goodbye.
Duk mu je mu da sauri. Ya ku iyaye Musa ɗiyan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Naziru Alhaji Sani, ni zan ci gaba da kasancewa da ku a cikin shirin Kundin Malaman Zaure. Malamai iyaye ne, shugabanni kuma alƙalai. Mukan kira su a ɗaurin aure, mu gayyace su a zanen suna. Dalilin haka, Alu TV ta yi tunanin hito muku da shirin Kundin Malaman Zaure. Shirin da za mu riƙa zagayawa a cikinsa domin tattaunawa da manya-manyan malaman zaure da suke cikin ƙasar Hausa. Kada ku manta, wannan shirin zai riƙa zo muku a kowace safiya ta ranar Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare bayan kammala labaran duniya. Shirin za ku riƙa kasancewa da maimaicinsa a kowace ranar Lahadi da misalin ƙarfe 3 na rana bayan sallar azahar. Za ku iya kallon wannan shirin ta hanyar rubuta Alu TV a Facebook ko kuma ku rubuta Alu TV a YouTube. Ku kasance da ni a cikin shirin da kuma malaman da zan gayyato muku a ciki. Na gode. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi.
Jinjina gun malamin Ƙur'ani ya ku.
Mata iyayen al'umma, mata iyayen gida, mata idan ba ku ba gida. Ina ma abotan kallon tashar Alu TV International. Kasance tare da mu domin ganewa idon ku menene shirin Mata Iyayen Gida ya kunsa. Shirin Mata Iyayen Gida shiri ne da kan duba akan al'amuran da suka shafi mata ko kuma tattauna da mata 'yan gwagwarmaya kamar 'yan siyasa, masu aikin gwamnati, 'yan kasuwa da sauransu. Kasance tare da ni Rubaya Umar Aliyu a kowace ranar Litinin ƙarfe 5:30 na yamma. Maimacin shirin zai zo muku ƙarfe 2 na rana a kowace ranar Alhamis. Ku kasance da tashar Alu TV International, dunkulen zinare abun wawaso ga kowa.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Aisha Rana Alhassan. Ku ci gaba da kallon tashar Alu TV. Tashar Alu TV taku ce, tamu ce, domin nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad B. Umar, wanda aka fi sani da Hankaka, kuma ɗaya ga cikin 'yan wasan barkwanci da ke nan arewacin tarayyar Najeriya. Ina tare da gidan talabijin na Alu TV. 'Yan uwa, mu kasance da gangaren shirye-shirye masu faɗakarwa, masu ilimantarwa, masu nishaɗantarwa, masu kuma koyar da tarbiyya, addini da al'ada. Mu kasance da Alu TV a kodayaushe.
Yau waƙa wasu sun santa, wasu har ma matsayinta, wasu ko ba su santa ba amma suna ganin bekenta, suna ta jin haushinta, gurinsu ta zama lalata, suna ta kushe meyinta, ba su so su ji sunanta. Kusan da waƙa baiwa ce, ta ma ɗan baiwa ne. Na san ta inda na fara, na san waƙen da na raira, na ji daɗi har ma na ƙara, Rabbana ya bani sa'a. Yin waƙa ya wuce sata, don Allah kar da ku ɓata, ita ce sanadin da nake samu a guri na babu kamar ta. Respect my destiny. Godiya ga Rabbana, in na riƙe ta ba na faɗuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Kabir Ibrahim, wanda aka fi sani da K Plus. Ni mawaƙi ne na Hausa da Turanci. Ana ce min K Plus a waƙe. Wato na kasance tare da Alu TV domin daɗaɗɗen shirye-shiryen su. 'Yan uwa, abokan arziki da masoya, kasance da Alu TV domin waɗannan daɗaɗɗen shirye-shirye. Na gode.
Wala haula wala quwwata illa billahi. Gwamna sai Ahmad Sokoto ɗan Amerika, gaskiyar ka ba wani mai ima. Faɗa rigima mai gaban mu walla, akan komai ba mu ƙin faɗar Allah. Makamin mu ku ba ya zarce la haula, idan muka je hota maƙiya dole su suma. Assalamu alaikum masu kallo. Sunana Abdul Gidan Duko mai waƙar Wala Haula. Muna tallata muku sabuwar tashar mu mai suna Alu TV International. Alu TV suna kawo muku ingantattun labaru ƙayatattu. Alu TV tasha ce mai faɗakarwa da ilmantarwa da nishaɗantarwa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Kalazir ɗan drama na jihar Sokoto. Ina kira da babban murya. Ina mutanen gabas, yamma, kudu, arewa. Ku garzayo ku kalli Alu TV International, wacce ta zagaye Afirka gabaki ɗaya da ƙasashen Turawa da kuma ƙasashen Larabawa. Ina al'ummar duniya, ku garzayo ku zauna ku buɗe akwatin TV ku, ku kalli Alu TV International domin samun ingantattun labarai tare da ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa cikin sanyi da lumana. Ku dai ku buɗe akwatin TV ku kalli Alu TV International, sun zarce wurin ba ku hoto mai kyau da kuma tsari na gari.
Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana shirinta na marawa rundunar sojin Najeriya baya domin ganin cewar an kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a ƙasar nan. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya buƙaci al'ummar jihar Sokoto da su yi amfani da kayayyakin more rayuwa da aka samar domin amfanar kowa baki ɗaya. Za ku ji cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara wa'adin shugabancin babban sifetan 'yan sandan Najeriya, wato Kayode Egbetokun, har zuwa shekara ta 2027. Jama'a, assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Talata, 3 ga watan Satumban shekara ta 2024. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad, ɗauke da fassarar labaran. Tun yanzu kam sai a gyara zama domin kasancewa da cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana shirinta na mara ma rundunar sojin Najeriya baya domin ganin cewar an kakkaɓe ayyukan 'yan bindiga a jihar Sokoto da sauran ayyukan laifi. Gwamna Ahmad Aliyu ya bayar da wannan tabbacin ne a jihar Sokoto a lokacin da ya tarbi ministan tsaron Najeriya, wato Bello Muhammad Matawalle, wanda ya kai masa ziyara a fadar gwamnatin jihar Sokoto. Ga rahoton wakilinmu a fadar gwamnatin jihar Sokoto, Nasir Abubakar Kiri.
Da yake karɓar tawagar ministan wacce ta ƙunshi jami'an ma'aikatar tsaro, gwamnan ya ce gwamnatinsa ta baiwa sha'anin tsaro matuƙar muhimmanci a zaman ɗaya daga cikin ajandodi na gwamnatinsa. Ya ce duk da yake matakan tsaro ba abu ne da ake sanarwa a bainar jama'a ba, akwai tsare-tsare iri daban-daban da gwamnatinsa ta fito da su domin shawo kan wannan ƙalubalen. Daga nan sai gode wa shugaban ƙasa Tinubu akan umarnin da ya bai wa ministan da helkwatar tsaro akan su tare a jihar Sokoto domin gudanar da sintirin musamman na tsaftace jihar daga ayyukan ta'adda da manufar samarwa jama'a sa'ida don kwana da idon su biyu a buɗe.
Sannan hajinmu duk abin da ya kamata a ce mun gabatar tun daga kayan aiki, mun rige mun gabatar da shi ga waɗannan mutane da ke aiki, wato jami'an tsaro. Mai girma minista, kamar da ka sani, sha'anin tsaro ba abu ne wanda ake faɗin komi yake ciki ba, amma dai ina son yi amfani da wannan dama in yi kira ga mutane, musamman 'yan siyasa, su bar kawo siyasa ga harkar tsaro, saboda wannan 'yan ta'adda ba su bambancewa tsakanin mai jam'iyyar APC, PDP, APGA ko ta jam'iyya ko yare ko addini in sun ka zo abin da suke yi na ta'addanci. Abin da ya gabace ni, mu haɗa kai da ni da ku da su da ita, mu haɗu don mu tabbatar da cewa mun kawo ƙarshen wannan yanayi na 'yan ta'addanci.
Tun farko a nasa jawabi, ministan tsaron Bello Matawalle ya ce sun iso a jihar Sokoto ne biyo bayan umarnin shugaban ƙasa na tarewa a jihar nan da manufar shawo kan ƙalubalen tsaron da ke addabar jihar da ma makwabtan jihohi na Zamfara da Kebbi. Ya ce isarsa ke da wuya ya gudanar da taruka da manyan jami'an tsaro domin tattauna hanyoyin da za a bi wurin tsare-tsare da kuma gano girman wannan barazanar a wani ɓangare na yunkurin da ake yi na raba yankin da ja'ibar 'yan ta'adda. A daidai lokacin da ya jajanta wa jama'ar jihar nan akan masifar da suka yi fama da ita ta ta'addancin 'yan bindiga, ministan ya kuma buƙaci jama'a da su mara baya ga yunkurin jami'an tsaro ta hanyar samar da bayanai masu muhimmanci da za su taimaka wa aikinsu. Matawalle ya ce jihar Sokoto a zaman jihar da ke karɓar bakuncin rundunar sintirin hadarin daji, a nan ne za a jibge muhimman kayan aikin soji, ciki kuwa har da jiragen sintiri da kuma marasa matuƙa, duk dai da manufar samun nasarar wannan sintirin.
Saboda haka wannan ya nuna cewa yana da zimma na ganin cewa a kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Kamar da ka sani, Your Excellency, matsalar tsaro matsala ce ta kowa da kowa. Mun shiga wurin nan, mun san matsalolin nan. Duk yadda ake son a taimaka ko wani ya taka rawar gani, su kansu al'umma sai sun taimaki kansu. Domin matsala ce ta kowa da kowa kamar da ka faɗa, kuma ba a san inda ma za ta faru ba.
Daga cikin tawagar ministan Hadda hafsan hafsoshin tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, da shugabannin cibiyoyin tsaro, ciki kuwa har da na sojin ruwa da na sama. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Nasir Abubakar Kiri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
Ranar kuma an baiwa sabon kwamandan yanki na hukumar kare haɗurra ta ƙasa reshen jihar Sokoto tabbacin cikakken goyon bayan da ya dace da kuma haɗin kai da ake buƙata domin ganin cewar an samu nasarar gudanar da ayyukan hukumar a jihar Sokoto. Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko shi ne ya bayar da wannan tabbacin a lokacin da ya tarbi sabon kwamandan yankin da aka aiki a jihar Sokoto, wanda ya kai masa ziyara a gidansa da ke unguwar Gawon Nama a birnin Sokoto, domin gabatar masa da kansa a matsayin sabon kwamandan jihar Sokoto. Sanata Wamakko ya shaidawa kwamandan yankin na jihar Sokoto cewar jihar Sokoto na ɗaya daga cikin jihohi masu zaman lafiya, kuma a kowane lokaci tana maraba da duk wani babban jami'an tsaro ko kuma shugaba da aka turo a jihar, tare da ganin cewar ta tallafa don ganin ya gudanar da aikinsa lami lafiya. Sanata Wamakko, a lokacin da yake buƙatar kwamandan da kar ya ji komai, ya zauna cikin kwanciyar hankali a jihar Sokoto, ya buƙace shi da ya nuna ƙwarewa da gogewar aiki domin cimma nasarar ayyukansa. Shi ma dai da yake jawabi, sabon kwamandan yanki na hukumar kare haɗurra ta jihar Sokoto, Malam Ali Baba, ya shaidawa Sanata Wamakko cewar ya kai masa ziyarar ne domin neman goyon bayansa a matsayinsa na shugaba kuma jagora wanda ke da kyakkyawar zuciya a kowane lokaci. Ya ƙara da cewar domin ganin cewar ya samu nasarar sauke nauyin da ya rataya a wuyansa na ayyukan hukumar. Ya kuma buƙaci ganawa a kowane lokaci da Sanata Wamakko ɗin a matsayinsa na shugaba kuma jagora, don ganin cewar ya samu shawarwari masu alfanu a gare sa domin cimma muradun da ake buƙata. Shanan kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto ne ya buƙaci al'ummar jihar Sokoto da su yi amfani da kayayyakin more rayuwa da aka sanya musu domin ganin cewar an kaucewa ɓarnace-ɓarnacensu domin amfanar al'ummar jihar Sokoto. Gwamnan ya yi wannan kiran ne a ƙaramar hukumar mulkin Raba ta jihar Sokoto a daidai lokacin da yake kammala tafiye-tafiyensa na ziyarar godiya wadda ya gudanar a ƙananan hukumomin jihar Sokoto. Ga rahoton wakilin mu a fadar gwamnatin jihar Sokoto, wato Nasir Abubakar Kiri, wanda ya sake haɗa mana.
Gwamnan ya ce hakan zai taimaka tare da ƙarfafawa gwamnatinsa domin samar da ƙarin roman dimokuraɗiyya ga jama'ar yankin da ma jiha baki ɗaya. Gwamna Aliyu ya bayyana farin cikinsa akan yadda jama'ar yankin da kansu suka tabbatar da ci gaban da aka samu, musamman ta haujin dawo da hasken wutar lantarki a yankin da kuma samun ci gaba ta haujin tsaro, inda har suka sami sukunin fara noman gonakinsu a daminar bana. Gwamnan, wanda ya kai ziyarar tare da jigon APC na jihar nan, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ya yi amfani da wannan damar wurin kira ga 'yan majalisar da ke wakiltar jama'arsu a matakin jiha da ƙasa da su daɗa himma domin kawo wa al'ummominsu roman dimokuraɗiyya.
Mu sani dukkanin shirarwa da ake kawa na ci gaba ya zama wajibi mu ɗauke su namu. Ta hanyar ɗaukar su namu ne kawai muke iya inganta su mu tsare su. Ya zama wajibi gare mu mu yi tattalin duk ayyukan da gwamnati ta basuwa tamkar ayyukanmu. Waɗannan ayyuka ba na gwamnati ba ne, namu ne, saboda da kai da ni da shi da ita mu ne a gwamnati.
Haka zalika ya sanar da amincewa da aikin makala turakun hasken lantarki masu aiki da hasken rana a yankin.
Ina so in sanar da al'ummar garin Raba gwamnatin jiha ta amince da shimfiɗa hanyoyi na raya karkara har guda uku a wannan yanki.
Da suka hada da na garuruwan Gidan Boy, Kundus da Kuriya, da kuma titin nan da ya hada da aikin bunƙasa kiwo na Argentina. A jawabinsa na maraba da baƙi, ɗan majalisa mai wakiltar Wurno da Raba a majalisar tarayya, Almustapha Ibrahim Aliyu Raba, ya gode wa gwamna Aliyu akan gagarumin ci gaban da ya kawo wa yankin, wanda ya bayyana a zaman Ci gaba daga inda gwamnatin Magatakarda ta ɗiga aya.
Sannan shekaranmu 7 nan garin Raba muna fama da duhu na rashin wuta. Wannan al'amari mun yi iyakar ƙoƙarinmu, amma dai bai yi ba, saboda interest ɗin ba nan yake ba. Cikin iya Allah, cikin shekara ɗaya yau mutanenmu na Raba sun san abin da an yi kankara a sayar. Allah saka muku da alheri, an samu wutar lantarki.
Ya ce waɗannan ayyukan, musamman na sake dawo da lantarki a garin Raba da kuma gina titunan Angamba, Durbawa, Basansan da Makera da ya haɗa fiye da garuruwan manoma fiye da 10, zai yi matuƙar tasiri wurin inganta rayukan jama'ar yankin da ma tattalin arzikinsu. Dan majalisar daga nan sai ya roƙi gwamnan da ya faɗaɗa manyan masallatan juma'an yankin guda uku da suka haɗa da na Raba, Gandi da 'Yar Tsakuwa. To a wata mai kamar wannan kuwa, Gwamna Ahmad Aliyu ya kammala ziyararsa ta godiya a yankunan ƙananan hukumomi a garin Wamako tare da yin alkawarin aiwatar da aikin makala turakun lantarki masu aiki da hasken rana 260 da inganta babban masallacin Juma'a na Wamako domin mayar da shi zuwa matakin farko. Gwamnan haka ma ya ce za a gina wasu ƙarin titunan karkara da suka hada da na garin Giniga, 'Yar Kanta da Yallaɓi, da kuma gyaran titin da ya tashi daga garin Wamako zuwa Wajake.
Tun da har iyaye na mutanen Wamako bai bukatoci ba, to ni na zo da ayyukan da zan ƙara yi a wannan gari na Wamako.
Sauran waɗanda suka maganta yayin ziyarar sun haɗar da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Wamako da Kware a majalisar tarayya, Ahmad Abdullahi Kalambaina, mataimakin kakakin majalisar dokoki ta jiha Kabiru Ibrahim Kwari, da kantoman riko na yankin ƙaramar hukumar Bello Buba Ƙaurakin Ba, inda duk suka miƙa godiya akan muhimman ayyukan ci gaba da gwamnatin Ahmad Aliyu ta samar a cikin shekara ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Nasir Abubakar Kiri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
Kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran masarautu na jihar Sokoto, wato Ibrahim Daɗi a Dare, ya buƙaci goyon bayan magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Sokoto domin ganin cewar an samu nasarar gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi 23 na jihar Sokoto. A Dare ya gabatar da wannan buƙatar ne bayan ganawar sirri tsakanin gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu da kuma 'yan takarkarin shugabannin ƙananan hukumomin jihar Sokoto a fadar gwamnatin jihar. Kwamishinan ya bayyana masu fitowa takara a matsayin cancantattun mutanen da za su taimaka domin ganin cewar an bunƙasa ingancin rayuwar al'umma, wato a mataki na uku na gwamnati. Ya ƙara da cewar shirye-shirye sun kankama na ganin cewar an gudanar da sahihi kuma ingantaccen zaɓe na shugabannin ƙananan hukumomin jihar Sokoto wanda za a gudanar a ranar 21 ga wannan watan da muke ciki. A cewar sa, taron da ya tattauna ne kan muhimman abubuwa da dama da suka hada da ƙalubale da kuma hanyoyin da za a bi domin ganin an magance su dangane da jam'iyyar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Sokoto dai ce ta sanya ranar 21 ga watan Satumban wannan shekarar domin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, wanda jam'iyyun siyasa 14 ne za su fito a cikin jerin waɗanda za su yi takarar. Haka ma dai babbar jam'iyyar adawa, wato PDP, ta sanar da janye kanta daga cikin shirye-shiryen wannan zaɓen kan wani dalili da bata sanar ba. Nan kuma tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, wato Sanata Ahmad Lawan, ya bayar da tallafin naira miliyan 30 ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya ritsa da su a ƙananan hukumomi uku na jihar Yobe, wato mazaɓarsa. Tallafin naira miliyan 30 ɗin da Lawan ɗin ya bayar shine ya sanya adadin kuɗaɗen da ya bayar tallafi kwanan nan ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya ritsa da su a mazaɓarsa ya kama naira miliyan 55. A cewar wata sanarwa da hadiminsa a fannin yada labarai, wato Ezra Tabiwowo, ya fitar a birnin tarayya Abuja. Dan majalisar a makonnin da suka gabata dai ne ya bayar da naira miliyan 20 a matsayin tallafi ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya ritsa da su a ƙaramar hukumar mulkin Nguru, tare da bayar da wasu naira miliyan 5 Ga wasu waɗanda suka rasa muhallansu a ƙaramar hukumar mulkin Karasuwa. Da yake jawabi a lokacin da ya kai ziyara a ƙaramar hukumar mulkin Yusufari a ranar Lahadi domin ganewa idonsa irin ɓarnace-ɓarnacen da ambaliyar ruwan da aka yi kwanan nan ya haifar, Lawan ya bayyana cewar kuɗaɗen da ya bayar na da manufar ganin cewar an sayi kayayyaki masu matuƙar muhimmanci waɗanda suka haɗa da abinci da tufafi da wurin zama da kuma magunguna, domin ganin cewar an tallafawa waɗanda ambaliyar ta ratsa da su. Ya kuma buƙaci hukumar kai ɗaukin gaggawa ta ƙasa da kuma hukumar kai ɗaukin gaggawa ta jihar Yobe da su ƙara bayar da wani tallafi ga waɗanda lamarin ya ritsa da su da kuma 'yan gudun hijira sakamakon ambaliyar ruwa. Lawan haka ma dai ya yi kira ga masu hannu da shuni a cikin al'umma da kuma ƙungiyoyi da su haɗa hannu wajen tallafawa waɗanda lamarin ya ritsa da su ta hanyar ba su gudunmuwa komai ƙanƙantar ta, wacce za ta tallafa wajen ganin cewar an bunƙasa rayuwarsu a ɓangarori da dama. To a nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya amince da ci gaban kasancewa kan kujerarsa, wato babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun, har zuwa shekarar 2027. Saɓanin wasu rahotanni da ke yawo kan cewar wa'adin mulkinsa ya cika. Sai dai kuma wata babbar majiya daga ɓangaren rundunar 'yan sandan Najeriya wacce ta buƙaci a sakaya sunanta ta bayyana cewar wasiƙar da aka aike ba wai tana ƙunshe ne da cikar wa'adi ba, sai dai tana ƙunshe ne da ƙarin tabbatar da cewar ya ci gaba da zama kan kujerarsa ta matsayin babban sufetan 'yan sandan Najeriya har tsawon shekaru 4, kamar yadda aka bayyana a cikin wasiƙar naɗinsa tun farko. A watan Yuli dai ne Majalisar Dokokin Najeriya ta gabatar da buƙatar gyaran fuska ga ƙudurin dokar aikin 'yan sanda domin bayar da dama ga wanda duk aka naɗa a matsayin babban sufetan 'yan sandan Najeriya da ya ci gaba da kasancewa a ofishi har sai ya cika wa'adin lokacin da aka rubuta a cikin wasiƙar naɗinsa. Shugaban Bola Ahmed Tinubu dai ne ya gabatar da ƙudurin a gaban Majalisar Wakilan Najeriya da kuma Majalisar Dattawan Najeriya domin buƙatar gyaran fuska ga wa'adin shugabancin babban sufetan 'yan sanda. Ƙudurin ya samu wucewa a gaban majalisun guda biyu, wato Majalisar Wakilai da Majalisar Dattawan Najeriya, a lokuta daban-daban. Idan dai ba a manta ba, a watan Yunin shekara ta 2023 ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Egbetokun a matsayin babban sufetan 'yan sandan Najeriya na tsawon wa'adin shekaru 4. Haka ma a tare da shi ya naɗa wasu mutanen huɗu a matsayin sababbin jami'an tsaro. Kawo wannan lokacin dai, Egbetokun ya shafe shekara 1 da watanni 3 a ofishi, inda ya rage masa shekara 2 da kuma watanni 9 domin cikar wa'adin shekaru 4 da aka rubuta a wasiƙarsa ta naɗin a matsayinsa na babban sufetan 'yan sandan Najeriya. To da wannan ne kuma muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai kafin mu yi sallama da ku a maimaicin wasu daga muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana ƙoƙarin da take yi na ganin cewar ta marawa ayyukan rundunar sojin Najeriya baya don ganin an kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a jihar Sokoto. Haka ma mun kawo muku rahoton cewar gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya buƙaci al'ummar jihar Sokoto da su yi amfani da kayayyakin more rayuwa da aka samar musu domin amfanar kowa. Daga ƙarshe kun ji cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙara wa'adin shugabancin babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun har zuwa shekarar 2027. To yanzu kam a madadin editan labaran Bashir Abubakar da dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo muku, ni da na fassara na karanto, Nafisa Kabiru Muhammad, nake cewa na barku lafiya.